Lallai akwai koyi mai kyau na 'yan uwantaka da amintaka da son juna don Allah a cikin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙaunar junansu aka dinga ba mu labarai a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda suka rayu da junansu. Can Annabi ya ba mu labari, ko in ce hadisi ya ba mu labari, wata tafiya da sahabbai suka yi a cikin tsananin yunwa da ƙishirwa da fatara da talauci da zafin rana, yaƙi. Kowa yana jin ƙishirwa, aka rasa, da ƙyar aka samu ruwa da in mutum ɗaya ko biyu suka sha ruwan ya ƙare. Duk sun galabaita, amma aka zo aka ba wannan, ya ce a fara ba na gabana, wataƙila ya fi ni buƙata. Shi ma ya ce kafin a zago duk sun mutu, ba wanda ya rayu. Allah ya ce mana wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim kasas. Lalle waɗannan sahabbai suna fifita buƙatun ƴan uwansu ko da kuwa su suna da buƙata tasu ta musamman a tsakaninsu. Lalle wannan abin koyi ne. Allah a wani ta aya yake ba mu labari, yake ce mana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Allah ya ba mu labari Muhammad fa Rasulullahi ne, dan aiki ne na Allah. Kuma waɗanda suke taron nan da shi sahabbai, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su dai wannan 'yan aljannan da Allah ya ce wa kullum wa'adallahu suna dukkan su 'yan aljanna ne. To su ɗin dai Allah ya ce mana ruhama'u bainahum, lalle suna tausayi, suna jin kan junansu, duk abin da zai ɓata wa ɗayansu ba sa son sa. A wani hadisi ya nuna mana cewa in sun tsinci kansu a masallaci ko a majalisa suna hira, suna wasa da dariya, har da irin birgima da buga ciki da irin dai yanda ni da kai muke a majalisunmu, har wani ya ɗau kokumba ya jefi ɗan uwansa, ko ya ɗau abin nan, ya ɗau kokumba ya jefi ɗan uwansa, ko ya ɗau gurji, suna wasa a tsakaninsu, wasa na rahama, wasa na tausayi, wasa na jin kai. Lalle akwai koyi a cikin rayuwar sahabbai. Ɗan uwa, wannan rayuwar da suka yi ita ta ba su tsira a duniya, kuma ita ta ba su tsira a gidan lahira. Allah Ubangiji ya sa mu so junanmu don shi. Wassalamu alaikum.